صلاة الله كالقدر والحصى وكرم لي والأوراك ما دام مكتفى. إلا الله لا إله. وكالقدر والمقدار بطنا وظاهرا مدى الدار يا من قاد لي كل مصطفى. محمد عبد الله سيد خلقه وسلم عليه وارحمنا وشرفا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يممت رسول الله طه مقدسا عن الند والأضداد أصلا مؤسسا. يممت رسول الله طه مقدسا عن الند والأضداد أصلا مؤسسا. لا إله إلا الله، يا الله يا الله، لا إله إلا الله، يا الله يا الله، الله لا إله إلا الله، يا الله يا الله، لا إله إلا الله. الله يا سيدي عبد الإله محمد، وإنك محمود أهيد وأحمد. أتينا مع الأحباب شوقا محبة، أتيناك يا محمود طه محمد. لا إله إلا الله، يا الله يا الله، لا إله إلا الله. الله يا سيدي هادي أنام محمد، كريم شريف طاهر القلب منجد. أتيناك من برنو بقلب تحرك جميع قلوب الوغد حبا تجدد. لا إله إلا الله، يا الله يا الله، لا إله إلا الله. الله ونحن بنو زهراء بنت محمد، ونحن بنو زهراء بنت محمد، عليه صلاة الله نسبا تؤكد. أبونا علي ابن عم محمد، عليه صلاة الله شوقا تركيد. حق قدره ومقداره العظيم. Sheikh Ibrahim Inyas wa sa'adatul anam. Ina na gode wa Allah da kuka gabatar da ni a gaban ɗan uwana wana, saboda duk abin da zai fito to daga pipe ne, yawwa ta nan yake gangarowa, kuma idan muka yi kuskure za su gyara mana. Tara hilalun aw jamalun fa ubhitu mata laha wajhil hashimi wa asmatu. Ce Ibrahim Yas, tara hilalun aw jamalun, jaririyar wata fa ta bayyana, aw jamalun ko kuma zunzurutun kyan Annabi Muhammadu ne ya bayyana.
Sallallahu alaihi wasallam. Tara'a hilalun aw jamalun. Shai ya ce wa ufitu, ni ba na riga na imauce, na fita daga hayyacina. Shin wannan farin wata ne ko kuma zunzurutun kyan Annabi Muhammadu ne? Malam, ba a taba gani kyakkyawa irin Annabi Muhammadu ba. Shi yasa a wani guri Shehu Ibrahim yake cewa fa inna jamalan fil wujudi bi asrihi iza zakhara al mahbubu fil hin yankatim. Fa inna jamalan, duk wani kyau da ka sani a duniya. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce fil wujudi, a cikin samammu. In wata mace ce ka gani ta imauta ka, ta aka ce kyakkyawa ce, ana kurara ta, to babu Annabi Muhammadu ne a wajen. In kaga wani gida ne aka ƙawata shi, an kewaye ana ta kallo, kai gidan nan a cikin teku aka gina hawa 30, a to babu annabi ne a gurin. Wani moto ne kirar 2026, 2025 ko? A to wannan new model ne 2026 ya bayyana, an saya an kewaya ana kallo, to babu Annabi Muhammadu ne. Siyasa bi asrihi gaba ɗayanta iza zaharal mahabubu, inda manzon Allah a gurin zai bayyana, hina yankatin, a take zai nemi ya shiga ƙarƙashin kujera ya buya, saboda shi ma ya san shi ba kyakkyawa ba ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce fa ubhitu, ni na riga na ɗimauce. Shin wannan jaririyar wata ce ko kuma kyawan nan ne balarabe wanda yake kowane sahabbai ma sun kasa kwatanta mana kyan Annabi Muhammadu, su sahabban ma. Saboda haka mata laka wajhil hashimi, ko da yaushe fuskar Annabi Muhammadu ya bayyana, wa asmatu, sai ni in yi shiru in kasa ma wai me zan ce, me zan faɗa, akwai abun faɗa? Babu. Shi yasa zance mafi burgewa, zance mafi kayatarwa shine zancen da Hassanu ya faɗa. An fahimci zancen? Shine cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. A karka rudu ba da shi Hassanu ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini, sai ya ce a'a, wani zai yi gingirin ya je ce to ai shi idonsa ya gane ce kai da Allah koma baya, go back. Ido mace ma bata taba haifa mutum kyakkyawa irin Annabi Muhammadu ba. Wa ajmalu minka ay lam talidin nisa'u, ai kowa mace ta haife shi ko to mace wata mace bata taba suguna ta haifi kyakkyawan mutum kamar Annabi Muhammadu ba. Saboda haka hulitta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ka kuɓuta daga duk wani aibi. Malamin baka yadda ba dukkanka ka je ka saya a gaban miro ka gani inda zabi za a baka, to akwai abin da kake so a dan gyara maka, akramakallahu, ko kunne ka ya dan tashi kaɗan, ko idon ka ya dan yi wani gefe, ko baka bayyana ba. Amma shi Annabi Muhammadu in abin ma zai zo ya same shi daga baya sai ya zamanto masa ado, saboda shi kamilu zati ne. Saboda haka a Shehu Ibrahim yana cewa tabadda ya bayyana ba, ya bayyana. Shi yasa muke bin Shehu Ibrahim ba, shi zai fito maka kuru-kuru zancen ka gane. Shi yasa in mai ishiriniya ne zai ce maka in na je Madina zan gurza jikina in yi kaza da kaza. To Shehu Ibrahim ka ji ba abin da zai ce maka. Tabadda fa ahlan summa sahlan wa marhaba, ya bayyana fa gashi nan fa. Ahlan, lale lale, marhaban, sannu da zuwa, sannu da zuwa ya Rasulullahi. Jabbama jabbama, ko ba ku gan shi ba ne? Aka maka kamar nan gogo. To yanzu bi wajihin, da wani irin fuska Bihi, da wannan fuskan ne ashal baraya, dukkanin talikai suka rayu. Ba don wannan fuskar ba da ba a samu kowa a Kano ba, ba don wannan fuskan ba da ba a samu kowa a Nigeria ba, ba don wannan fuskan ba da ba a samu kowa a duniya ba. Annabi Adamu lokacin da ya ci itace ya ce, ya Ubangiji ka gafarta min dan Annabi Muhammadu. Ya ce Adamu ya aka yi kasan Annabi Muhammadu ban halicce shi ba? Ya ce ya Ubangiji lokacin da ka halicce ni na ɗaga kaina na kalli sama na ga kawa'im na al'arshi dukkan an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ce ashe Adamu ka gane, saboda haka je ka na gafarta maka, ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Shi yasa Shehu Ibrahim ana yake cewa bihi ashal baraya wa kuwitu, kuma duk abincin da kake ci, duk arzikin da kake samu, ka sani ko baka sani ba, arzikin Annabi Muhammadu kake ci. Manzala yana cewa ana qasimu wallahu mu'ti. Muhayya ka badri timmi wa shamsi fasjudu li khaliqihi marral jadilaini wa kuntu. La ilaha illallah. Muhayya, fuskan manzan Allah ka badri timmi, kamar farin wata ce cikakke ta ranar 13 ko 14 ko 15 farasal wa shamsi ko kuma rana. Sahabin ya kalli fuskar manzan Allah, ya ɗaga kai ya kalli rana, ya kalli fuskar, ya kasa bambanta, sai ya ce kai ya sulai fuskanka ya fi fuskar rana da kuma farin wata. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce to fuskar manzon Allah kai ka ce farin wata ko kuma rana. To Shehu Ibrahim fa ya bada umarni, fasjudu, ma'ana ku yi sujjada ta godiya. Ni dai zan yi. Alhamdulillah, billahi lazi mun gode wa Allah. Fasjudu li halikihi, ku yi sujjada ga mahalicin wannan fuskar, ku yi sujjada ga mahalicin wannan annabi. Kuma da Allah ya tashi ba da wannan annabi, Allah bai ba da shi a zamanin Annabi Adamu ba, bai ba da shi a zamanin Annabi Nuhu ko Musa ko Isa ba, sai Allah ya zabe mu, ya tankaɗe mu, Allah ya ba mu Annabi Muhammadu. Babu ni'ima da ya kai wannan duk duniya. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa a wata diwanin, Annabi Musa mai zance da Allah, tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. Tamanna kalimullahi, mai zance da Allah yayi buri. Ka duba ba, Annabi Musa yana daga cikin annabawa 124,000. Annabi Musa yana daga cikin manzanni 313, yana cikin ulul azmi minar rusuli, amma ya ajiye duk wannan girma da ɗaukaka, yana nema ya zama iri na irinka. Kai ka san Allah ya yi maka bonanza, Allah ya yi mana darajar da bai yi wa wani halitta ba. Wato inda manzon Allah yake burge ni, malam, dole mu gode wa Allah. Wato wanda ya zo a zamanin manzan Allah, in kaga ya shiga wuta to dan izala ne. Billahi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi shine kadai mutumin da zai shiga wuta. Wallahi tallahi. Shi kuma abin da ya sa sun taba janabin manzan Allah, sai Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfalin minan nari. Ka duba fa, ku fahimci wannan zancen, wallahi ba wasa bane. Kaba'irori fa, masu kaba'irori, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace li kulli nabi'in da'awatu mustajaba. Kowane annabi Allah ya bashi addu'a karbabbe guda ɗaya. Manzon Allah har yanzu bai yi ba. Annabi Adamu yayi, Musa yayi, Nuhu yayi. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran. Manzon Allah yace ni nawan na tanadawa masu kaba'irori a ranan kiyama. Ka ɗan yi wani dungu-dungunka.
Ko ba gani ba, ka ɗan yi wani soce socenka, ka ɗan duk ka zauna a gefe. A ranar kiyama duk in an tara su, Allah ya ce a kai su wuta, sai manzon Allah ya fito ya ce ya Ubangiji, wayannan duk ina so a bani cetonsu. A'a, wayannan fa sun yi kaba'ir. In aka ce kaba'ira fa, kamar zina, kamar caca, kamar sata, wayannan su ne kaba'irori ba. Manzo Allah ya ce ya tanadi wannan addu'an li ali kaba'iri li ummati, masu kaba'irori. Allah ya ce to me yasa zan baka? Ya ce eh Ubangiji, to me kake da ce? Ina da, in ka je Berlin police station ai sai kana da wani abu aiko. To saboda haka akwai addu'an da ka baiwa kowane annabi, ni nawa ban yi ba, ina so a bani wayannan masu kaba'irorin fa, ba wai irinmu masu salatin annabi ba fa, masu kaba'irori. Kamar zan ce ko sai Allah ya ce to je kana baka, saboda me nace maka na yi maka alkawari, wala saufa yu'ika rabbuka fatarda. Yanzu wannan shugaban Allah ya baka, in banda sinanne la'ananne marar albarka dan zani anguwa, in ba shi ba wa zai ji wani abu a zuciyarsa? Wai duk inda aka ce hadisi wai yana taba mutunci ba, ina ya zama hadisi? Bai zama hadisi ba. Lokacin da aka ce wannan hadisi ba yana taba janabi manzon Allah, in an gaya wa ubansa shi kuma ba zai yadda ba. Kaji mahaukaci. Wa zai yanzu a cikin mu na wa zai yadda a ce babansa an gan shi yana fitsari a sai dan girman Allah? Ba wanda zai so, amma kuma wai ya jingina wa manzon Allah. Wai fa shi wanda yanzu sinanne na garin nan din, sai kuma an tabbatar masa da hukunci. Mu mun yadda kowaye ku gayyata a cikinmu ya zo gaban kwamiti, mun yadda. Mun yadda, amma na da sharadi guda ɗaya. Sharaɗin shine wannan sai an yi masa hukunci. In ba a yi hukunci ba, ba malamin da zai bayyana a gaban kwamiti. Saboda me? Adalci da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli shine al-musawatu bainan nasi fil hukumi. Wani bai fi wani ba. Mun taru mun yaki tijjanawa ƴan uwanmu da suka yi sake baki a janabin manzon Allah. Wasu suna furfurfursun har yanzu, ko ba a yi haka ba? Abdul Jabbar ɗan ɗarika ne, muka taru har da ƴan uwansa na jini aka kai kasa, amma da yake su sinannu ne, sai suka ɗauki da Dr. Jaki yayi suka ce suka mara masa baya. Wannan da kuma ya faru na yanzu na cikin garin nan, shugaban gaba ɗaya yake cewa duk abin da Lawan Triumph ya faɗa su alu sunna suna kai. Me ma'ana? Sun yadda da wannan munana kalaman su ma sun za su gaya wa manzon Allah. Yanzu misali guda ɗaya ɗin da zan yi misali da shi. Wai a larabci, wai kalmar almautu da wafati da halaka, ya ce wai duk ɗaya ne don girman Allah yanzu a wani larabci. Kuma sai na je na ɗauko littafin malaminsu Ibn Kasir Bidaya wan Nihaya. Sai na je na ɗauko littafin malaminsu na Al'ukudu da suka zo maganar mutuwar shehinsu, sai suka ce mimma katabahu ulama'u fi wafati shehi, ba su ce halaka ba. Ba ya kamata a ce Ibn Taymiyyah ya halaka ba, ko ba haka ba? To me yasa ba su yi amfani da wannan kalman akan Ibn Taymiyyah ba? Kuma yanzu in nace Jafar ya halaka sai ya ji haushi, ko ba zai ji haushi ba? Ba mu je gaba. Ina abin nan nawa? Eh? Yawwa. Fa umri ya masha hatu shibha jamalihi. Yace na ran sai da ubangijin da raina yake hannunsa. Ma sha hattu, ni fa ban taba gani shibha jamalihi kwatankwacin kyan manzon Allah ba. Wallahi shi yasa nake bin Shehu Ibrahim. Kaji fa? Ma sha hattu ya ce shi bai taba gani ba. Aka maka Allah, ni dai an bar ni a kwana an wace. Kuma zan ce ah, ya ce to kaga shi yasa Shehu Ibrahim zai janyo maka manzon Allah ne a kusa, kamar ka ji shi yanzu nan a nan yake. Ka ji babu ne ya ce ma sha hattu shibha jamali. A can baya yana cewa Walastu ara mustasinan gaira wajihi falaisa jamalun gaira wajihi mudassiri. La falu yi mana dangalaro. Karawar kallon. Kamar zan jago. Ya ce ni ban taba gani mai kyau irin Annabi Muhammadu ba. Kai ka gani ya karama kallon? Duk duniya ba wanda ya taba gani. An fahimci zancen? To saboda haka falil maduhu. To ni daga nan kawai sai na kama yabon manzon Allah. Wal tanzihu da kuma sarkake shi. Duk abin da bai dace da manzon Allah ba, ba za a jingina ba, sau kuma ba za mu yadda a jingina wa manzon Allah ba. Umri muwakkatu. Mutukar in dai numfashin nan yana fita yana dawowa, to na kayyade lokuta na saboda yabon manzon Allah. Laqad laha hadhal wajhu wal kaunu kulluhu zalamun wa qahqun kullu zal kauni musnidu. Kun ji zancen yanzu? A wani guri yana cewa bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatin fa ashraqatil arja bi tal'ati ahmadi. Laqad laha hadha alwajh. Wannan fuskar fa kyakkyawa ta riga ta bayyana a duniya. Wal kaunu kulluhu, a yayin da dukkanin kasantattu zalamun suna cikin duhu, wakatun suna cikin fari, kullu zal kauni duk wayannan kasantattu musnitu suna cikin fari saboda rashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa amma hudal haj, fa amma huda, sai da yazo shiriyarsa ta game duniya, wal khairu da alkhairi, wal faidu da falala, wal jada da baiwa, wa kad sha'a zikrullahi, sai ambatan Allah sai ta cike duniya. Ko ina ana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wal kubru kafirci yubhatu, sai aka zo aka rinjaye shi ba da ƙarfin tuwo ba, da ƙarfin hujja. Sheikh Ibrahim ya ce hani allana atba amada kad ata lana khairu da'in lil asaqiri muskitu. Hani allana, alhamdulillah. ‘Yan uwa mu ce alhamdulillah, ban ji daga can ba. Hani allana, farin ciki ya tabbata a gare mu musuwa atba'a ahmada, mu mabiya Annabi Muhammadu. Billahi la ilaha illa huwa, duk duniya ba ahlu sunna irin sufaye. Dalili na, ubanka bai zama musulmi ba sai ta hanyar babanmu da kakanmu da malamanmu da shehinanmu. Kuma ni inda abin yake burge ni, da suka zo suka ce mana kafirai ai bai kamata su yi azhar da sufaye suke yi ba. Ko ba haka ba? Ai ya kamata azhar din da a mai da shi 3 ko 5 ko 7, ko ba haka ba, don su sabawa irin azhar da sufaye suke yi. Ko ba haka ba? Su canja la'asar, su canja azumi, su canja hajji. Ko ba haka ba? Su dan canja Qur'ani na tunda a bakin mu suka, ko baka fahimci zance maka Allah. Ah, yo ka karɓi addini a wajen kafiri kuma ka zo ka aikata shi irin wannan addini, a kariya kake, ashe ka san mu musulmai ne. Kaji wani ba iskanci fa kwanan da suka yi, wai suka je suka ɗauko diwanin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ai shi alu sunna ne, dan me za ku je ku hada kai da masussuka? Sai suka ɗauko wasu baituttuka da na Shehu Ibrahim yake nuna cewa shi yana kitabu wa sunna. Sai na ce musu alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai yanzu kuka gane mu ɗan ɗarika, mu sufaye, mu ne ahlus sunna wal kitab, saboda buƙatar ku. To ya kamata in yi maganan nan a Kano, jama'ar Kano su ji ta. An fahimci zancen? Ba mu da alaka ko na nesa ko na kusa da masussuka. Wannan duniya ta sani. Kuma wanda ya bi karatuttukanmu mun caccake shi, mun sassake shi. An fahimci zancen ko? Amma yanzu bayan an ce a yi wa wanda ya yi sakin baki a janabin manzon Allah Lawan Turamon, suka ce abin da ya fada daidai ne.
Ranar Juma'a shugaban daba ya fito ya ce duk abin da ya faɗa suna kai. Abin mamaki, sai ranar Laraba a Kaduna ya ce ina sufaye ‘yan uwanmu Tijjanawa da Kadirawa, ku zo mu haɗa kai mu yaki masussuka. A kai, wannan zancen banza ne aka rama kallahu. Ashe dama wancan da aka yi na Abdul Jabbar ba don Allah suka yi ba, don ya fitine su ne. To saboda haka a yanzu mu ba muna tare da shi ba ne, a'a, ba za mu sake haɗa kai da ɗan izala, billahi lazi, ko arne mu yaka ba. Don wannan in kaga ya mun yaka don personal interest nashi ne, ba don Allah ba ne, ba don manzon Allah ba ne. Inda ɗan Allah ne, to ya kamata duk a kowane fira in aka samu wani yayi kuskure, to ko a cikin makiyinka ne. Shi yasa adala na Ubangiji sai Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan fa makiyinka ne fa Allah ya ce kai masa adalci. Sannan kuma Allah ya sake cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ko da ma mahaifinka ne, to idan abin ya zo kansa, to ka ci yasa ka ji da Allah ya aiko manzon Allah. Ku ji abin da Allah ya ce: wa anzir ashiratakal aqrabin. La ilaha, ba taba samu adalin Ubangiji irin Allah ba. Ya Rasulullahi, ka fara da gida. Shi yasa nake bautawa Allah fa, wallahi tallahi, saboda ko arne ne in ya buɗe ya ga abin da Allah ya faɗa sai ya ɗimauce. Ka ji ba yanzu abin da aka ce ba, kafin ka fara da na waje, ka fara da cikin gida. Kuma idan ya tashi gargaɗi ɗin shi da yake bashirun ne kuma nazirun ne, sai ka je yana cewa ya faɗi matu bintu Rasulullahi la uguni anki minallahi shay'an. Kai ka san ba da Nana Fatima ake ba, a'a, masayi ne na inzar ɗin ya tashi na gargaɗin, saboda me? Wai ana tona sakuwa ne. Yawwa, to wannan shine tafiya. Saboda haka daga ƙarshe, hani allana atba'a Ahmada, farin ciki ya tabbata gare mu, mu mabiya Annabi Muhammadu. Daga ƙarshe ba zan sawaita ba, akwai a kalamai guda biyu da Maulana Sharif ya faɗa, zan yi ta'aliki a kansa. Na farko, kasan duniya dai muka zo ta sinannu, in dai za ka faɗi akan wali, to shi wannan kariya ne. Amma in dai yanzu bature za ka yi magana a kansa, in banda yanzu ɗan izala wawa ne, sai yanzu ya kafa kyamara fa ya ce hoto haramun ne. Kai kasan daga nan kaga jaki. Dala ya za a yi ka kafa kyamara kuma ka zo ka ce hoto haramun ne? In banda yanzu ko ƴan boko da kuka rinjaye su, ya za su yi su fahimce ku? Ko ba ka ba? Shine sai shi wanda ya faɗi maganar nan, sai gashi a Saudiya ya kama mata ya tika tika a harami ba, ya yi foto da su mata wajen uku, har suna hada jiki yana talazzuzi. Amma wai kuma yana cewa foto haram. Na ce akara kallahu, ka manta da wannan foto? Wayan nan fa ba uwarka a ciki, akara makallahu gadon kaya. Ko ba haka ba ne? To saboda haka sayyidi ya ba da wani kissa, wani bawan Allah yayi mafarki ya mutu, ko ba ku ji ba? Aka kai shi kabari, sai ga mala'iku guda biyu suka zo za su yi masa tambaya, ko sai ɗayan da ya gano shi irin su shehi ne ya ce akar makalla, kada zo ka bata lokaci a Allah, wannan ba rabonmu a jiki, zo mu tafi, ma'abota salatul fatihi ne. To shine nake so kafin wasu su kawo mana hari, ka je ka dubi Tambihul Gafilina. Safiyanu Suri ya je Makka, sai ya gamu da wani bawan Allah, ya bar tasbihi, ya bar kabbara, yana ta salatin annabi. In ya daga kafansa salatin annabi yake, in ya ajiye salatin annabi yake. Sai Safiyan ya ce masa, bawan Allah, ka bar zikiri, ka bar hailala, kai salati zalla kake yi, me dalili? Ya ce, eh to kai dai ba mutanen garinmu ba ne, da kai na san ka, to amma to bari dai tun da kai babba ne zan gaya maka sirri na. Ya ce tafiyan nan da kana gani na zo ni kadai, ni da babana muka taso, amma sai mutuwa ya riski babana akan hanya. Da mala'ika ya zo ya ɗauki ransa, sai ya zama baki kirin.
Aka sawwara shi ya zamanto jaki. Sai bawan Allah nan ya zai kira mutane a zo a yi jana'izan wannan, sai kawai yana kuka yana zaune, sai bacci ya ɗauke shi. Sai can ga wani mutum fari sol ya da yana cikin bacci fa, ya doso baban. Da ya zo sai ya yaye mayafin da ya rufe baban, shikenan sai ya shafe jikin baban, sai ya dawo fari, ya dawo fari sol kyakkyawa. Sai ya rufe shi ya juya zai tafi, ya ce a alanguro ya ranka daɗe. Ya ce ban gane ba, wanda kai ba ka zo kai wa baba na haka. Ya ce a kai baka sani ba, ka san shi daga ka gan shi zaka gane shi, Muhammadu Rasulullahi. Ya ce to ni ne Muhammadu Rasulullahi. Ya ce babanka ya zamanto yana yawan sabawa Allah, amma duk da haka bai manta salati zuwa gare ni ba, ni kuma duk mai yi min salati zan yi masa wannan. To kaga kafin ka zo nan sai ka koma na Tanbihul Gafilin na shekaru nawa da aka rubuta kafin ka zo ka yi inkari na Sharif. An bayan zancen? Na ƙarshe ta'alikin da zan yi shine Shehu Ibrahim yake cewa a ajabu haza am uyunun tafajjarat ya Imamu min alkafi kafil Hashimi wa suqu safwa amil badri mashkukan amil juz'i sariyan haninan lahu amsar hatun kad atadhabuwa. Shehu Ibrahim ya ni ina son shehi wallahi tallahi, saboda ba abin da ya bari. Yanzu maganar da Sharu da zo ya faɗa, Shehu Ibrahim ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujizar babba shine ya ce alqur'ani jadidun ala qulaz zamani, sabo dal a bisa duk wannan shekarun 300 da ƴan kai, amma a yanzu nan kana ɗan canja wasalin. Sai gwani ya ce akarmakallahu da girman nan a ɗan gyara da ai haƙuri. Amma yanzu can ko jadidun ala qulaz zamani, saboda me? Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Sai sannan kuma da manzon Allah zai yi Isra'i sai ya taka al'arshin da ake cewa Ubangiji yana kai. Al'arshi ma bai san inda Allah yake ba, shi ma mahajubi ne kamar iri-iri na. Wallahi mahajubi ne iri na bai sani ba. In to in dai da gaske yana kai akan al'arshin ne manzon Allah ya je ya same shi, shi ma an wuce shi, kursiyun an wuce shi. A wani kaulin ma in baka ɗauki al'arshi din ma'anawiya ba sai ka rasa ma a ina take. Allah ya ce wasiya kursiyu samawati wal kursiyu din ya rinjayi saman bakwai da kasan bakwai gaba ɗayanta, to ina take? Kuma zaka ce a sama take. Kuma manzo Allah ya gaya mana inda zaka ɗauki saman bakwai da kasan bakwai ka jefa ta akan kursiyu, kamar zobe ne kana tafiya a jirgin sama ka jefar. Akwai ranar samun wannan? Babu. To haka za su bata. To saboda haka manzon Allah da ya tashi wa kad wadi al-arshal majidi li waqa'atin, takawa yayi manzon Allah ya wuce. Kuma inda yake burge ni da takalmi, bilahi la ilaha illa huwa, bai cire takalmin ba, da takalmi ya taka ya wuce. Takahakarat. Kai ka san daga jin larabcin nan ma iri daban ne. Manzon Allah ya sa rana ta yi ribas ta dawo baya dan girman Allah. Yanzu wannan shugaban halitta, yanzu fa yanzu wannan inda dan izala yana nan haushi zai dinga ji. Kai Allah ya tsine dan izala. Yanzu duk masoya maza Allah zuciyarsu yana nan a wanke fara sol, muna jin daɗi kamar mu cire ranmu mu lika. Amma wai shi duk in wannan ana abu da ai an wuce gona da kaji fasi nan ne da Allah akan manzon Allah an wuce gona da iri. To takahakarat bu'aida gurubin shamsuhu wa badasu, sai da fa Allah ya sa rana duk duniya kowane halitta ya yarda da manzon Allah, ya gaskata manzon Allah. Ke ce zaki karyata min annabi? Yace mi tubi ya Ubangiji. To a dawo, rana ta dawo tarwal farasal, sai da ayari suka shigo garin Makka, sannan tukuna rana ta koma ta faɗi. Shine Shehu Ibrahim ya ce a ajabu haza am uyunun tafajjarat. Shin wai Sharif dawo da ranan nan shi yafi baka mamaki am uyunun tafajjarat, ko kuma teku da ya bulbula a yatsun manzon Allah shi yafi baka mamaki?
Wanne zaka iya gwadawa kan kallahu? Ka gani ko? Duk duniya ba mai iya gwadawa. Ko akwai mai gwadawa? Babu. Sharif din kuma ya bamu misali, duk wani dutse da ka sani akwai ruwa a cikinsa. Saboda haka Annabi Musa ya bugi dutse da sandan, ruwa ya zo. Yanzu muka je muka samu wani bature da gajeren wandonsa, mu kai shi dutsen Dala, muna son famfon ya fito ta nan, wallahi yanzu zai bulla shi ruwa ya fito. Saboda manzo Allah ya gaya mana duk dutse akwai ruwa a cikinsa. A ajabu haza am uyunan tafajjarat min al-kaffi kaffil Hashimi wa sukusafuwa. Sai Shehu Ibrahim ya ce amil badri mashkukan, ko kuma da manzon Allah ya sa rana ta sage biyu ta zo ta faɗi a gaban manzon Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Shi yake baka mamaki. Wanne yake baka mamaki? Dan daga ya dawo Isra'ilin abin da ya gagara, sai su Abu Jahl suka je suka ɗauko professor, amma shi na kure mutum ne. In dai kure mutum ne to shi wannan an gama. Suka je suka siye shi, suka ce muna so ka zo ka kure mana Annabi Muhammadu wanda ba zai kwaru ba har abada. Ya ce to ina zuwa. Ce to in kai annabi ne, muna so wannan farin wata ya sauko ya sage biyu, ya shaida cewa kai Annabi Muhammadu ne, kuma ya sake haɗuwa ya sake komawa. Abba Abu Jahl yana jin daɗi saboda an gama halatin mi. Ka fahimci zancen ku akram kallahu? To hatta ya je ya ɗaga hannu yana addu'a, sai na Abubakar yana ɗaura masa alkyabbansa. Jibril ya ce ya so ai wannan abu mai sauƙi, wayannan dukka ai bayinka ne. Eh, manzon Allah shine bawa na hakika. Eh, mu duk saura bayin Annabi Muhammadu ne. Shikenan rana ta sauko ta shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya sake komawa. Amil badri mashkukan amil juz'i sarihan. Wannan yake baka mamaki ko kututtube dabino da ya dinga kururuwa yana ihu saboda rabuwa da Muhammadu Rasulullahi. Duk lokacin da sai na Hassan ya zo yana ba da hadisin nan, yana ba da labarin hadisin nan, kuka yake yi. Ranar Juma'a manzon Allah ya zo zai yi huduba, sai Salmanul Farisi na ya ba da shawara, ya Rasulallahi mutane sun yi yawa, in kana huduba yanzu mutane ba sa ganin ka, a yi mimbari, in ka sai akan mimbari kowa zai ganka. Aje aka yi mimbari aka dawo. Ranar Juma'a ya zo ya wuce kan mimbari, sai wannan kututtube dubi dabinon ya dinga kururuwa, ya dinga ihu. Malamai suka ce kukansa kamar kukan jaririya, wasu suka ce a'a kamar kukan rakumi. Duk wanda suke cikin masallacin sun ji. Amma sai manzan Allah ya yi ribas ya dawo nabihu rahmatin nabihu taubati. Ka duba fa yanzu wannan itace fa, itacen ma kututtu abu da bushashe, jamadatu hazal kauni tadri Muhammadu. Manzan Allah ya zo ya same shi ya rarrashe shi, ina ma a ce ni ne wannan kututtube din. Wannan yake baka mamaki ko kuma bishiya da ya tafi a katarnin Annabi Muhammadu. Amil badri mashkukan amil juzi sarir hani ala amsar hatun kad atadhabuwa. To daga nan zan saya. Wannan yake baka mamaki ko kuma itacen da yayi tafiya a katarnin manzon Allah. Dala wannan annabi sa'an mutum ne yanzu. Ai ya wuce sanin kowa, wani kafiri kato jabgege makarfin bala'i. Suka hadu da Annabi Muhammadu a kan hanya. Ya ce wane yanzu har yanzu lokaci bai yi ba da ka musulunta? Ya ce a bai yi ba. Ya ce to me zan yi maka ka yadda ni Annabi Muhammadu ne? Sai ya nuna masa dansensa. Ya shi sarkin ƙarfi ne, ma'ana in suka yi kokuwa ya kada shi, to ya yadda manzon Allah annabi ne. Ya ce amma ya sulai ka san tarihi na a garin Makka fa wani bai taba kada. Ya ce eh na sani. Ka sani? Ya ce to in wannan shine kadai muka ce shi ne. Da Allah a nan akwai wani point guda ɗaya. Ku dubi shugaban halitta zai yi kokuwa saboda mutum ɗaya ya musulunta. Yau in aka ce gwamnan garin nan ya tube ya yi kokuwa saboda mutum ɗaya ya musulunta, yana da wahala, zai ga capacity-sa. Ko ba haka ba dai karamaka Allah? Amma rashin sanin darajar musulunci, rashin sanin addinin musulunci, ɗan izala ya ci shinkafa da kaza ya tura tumbi ya kafurta musulmai miliyoyi ya kwanta ya yi bacci. Shi kuma shugaban halitta saboda mutum ɗaya ya musulunta zai yi kokuwa. Suka haɗu suka manzan Allah ana haɗuwa kafin ka ce kabo, manzan Allah ya ɗaga shi ya lafta shi kasa.
Ya ce a'a, shigan sauri kai mun ya Rasulullahi. Ya ce to ka shirya mana. Ya shirya, aka sake haɗuwa, ya ɗauka shi ya sake rangada shi. Ya ce akwai dabaru ne irin na da ba a yi ba irin na Fulani. Kasan ba Fulani nan. Suka sake haɗuwa, ya sake ɗaga shi ta Hausawa sai da ya nuna wa sama, sannan ya ajiye shi. Sai ya ce yanzu ya Rasulullahi, abin nan naka kam ya bani mamaki. Ya ce ba shi ne mamaki ba. Ya ce to menene? Ya ce ka je ka cewa wancan itacen ni Muhammadu Rasulullahi ina kiranta. Shikenan itacen ya girgiza, ya jada kanta, ya zo gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullahi. Ya ce to ba ta ka gaya mata ta sake komawa. Aka gaya mata ta sake komawa. Da wannan bawan Allah ya ɗimauce, ya ce to ya Rasulullah, yanzu fa ba maganan ka ja wani in shiga musulunci ba ne, a'a, imun umarni kai din ma in yi maka sujjada. Ya ɗimauce yanzu ba Shehu Ibrahim yanzu ya ɗimauce ba yanzu anan fa ubhitu. Ko baka fahimci zancen ba? Ayin aka saka wani kwanan dole ka ɗimauce. To saboda haka yace ai inda Allah ya umurce ni wani yayi wa wani sujjada, la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yan uwa, abin da zan faɗa daga nan shine mu gode wa Allah, mu yi tanadin soyayyar manzon Allah. Sallah da azumi da zakka muna yin ta a bisa umarnin da Allah ya yi mana ta hanyar manzon Allah. Amma babban guzuri da muka dogara da shi a ranar kiyama a gaban Allah shine soyayyar Annabi Muhammadu. Duk wanda ya wuce ka a wannan fagen, kuma wannan fa ba mu ba fa, su sahabban ma, da sahabin da ya zo ya ce matasa am ya ce masa ma a attalaha, ya ce ni fa ba yawan sallah, ba yawan zakka, ba yawan ce, sai dai ni walakin ni uhibbullaha. Su sahabbai ma din fa da soyayyar annabi ne suke gogayya. Saboda haka Allah ya kara mana soyayyar Annabi Muhammadu. Na ji daɗin shigowa wannan guri ba don komai ba, yau ina cikin Asimatul Faida, ga masoya ƙarfe wajen 2 a maka duba ran ai Allah zai ji daɗin wannan abu. Kuma ni abin da aka raka Allah yake burge ni, duk iya tafsirinka, ko baka fahimci zancen ba, a ce ko kafi kowa iya tafsiri a duniya, akar maka Allah, wallahi tallahi a ranar Ramadan in ka wuce awa ɗaya za mu barka da tafsirinka mu tafi. Wannan shine gaskiya. Amma yanzu fa tun yaushe aka fara wannan zaman? Tun 7, kuma za a wayi gari wani ko gyangyaɗi ba zai yi ba, saboda me? Abinda ake faɗa ɗin mai ɗadi ne, zaka manta da yunwa, zaka manta da bacci. Wata rana manzon Allah ya hau minbari daga sallar asubahi, bai sauko ba sai azhar. Ana sallar azhar ya sake darewa, bai sauko ba sai sallar la'asar. Ana gamawa ya sake hawa, bai sauko ba sai magariba. Ni ina tambaya akramaka Allah, ba su ci to ba ba. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد كحلا مرضيا، اللهم صل على محمد منذ كان في المهد سبيا. Wannan bawan Allah da muka taro a dalilinsa, Allah ya yi masa arzikin da kowane shekara zai yi ta fiye da haka, kuma hatta 'ya'ya da jikoki da kwamiti su yi ta tafiya da al'amari. Sannan kuma dukkanin baki da muka zo na nesa da na kusa, Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Sannan kuma wanda yake zaune a wannan lokaci, ya Allah ka san kowa da irin bukatarsa. Za mu ɗaurawa akan addu'an da Sharifi ya yi. Ya Allah ina roƙonka, na yi tawassuli da wannan zama ta Muhammadu Rasulullahi. Ya Allah duk wanda ya zo da buƙata a nan, ya Allah kar ka bar mu mu koma gidajenmu face sai ka biya mana. Ya Allah wannan ɗan gajere mai wahalar da al'umma, Allah ka ɗauke wa duk wanda yake nan. Allah ka raba kowa da talauci. Allah kowa ka mallaka masa gidaje da motoci da iyalai kuma dawwamamme. In ka ba mu ya Allah kar ka karba. In ka ba mu kar ka karba. In ka karba maka sake bayarwa, in ka bayar ka sake ɗadawa, in ka ɗada ka sake karawa, in ka kara ka sake yi da gyara hatta mutuwanmu ya Allah. Ya Ubangiji kuma kar ka jarrabe mu da cutan da zai ajiye mu a cikin gida.
Allah karka jarrabe mu da cutan da 'yan uwa za a gaji da mu. Ya Allah ka sa mu durinsi mu mutu da duk abun da ka ba mu, na gani, na ji, na harshenmu, na komai da komai. Ya Allah ka kiyaye mana su. Ya Allah kuma babban shine sharri masharranta masu jifa da makiya, Allah kai mana sirrin katanga da su ya Ubangiji. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha illa. Ya mamtu Rasulallahi taha muqaddasa ani nidi wal abdadi aslan muassasa. Illa Allah, la ilaha illa rasul wa aslu nasi ma'un wa jandalun fala insabi zakal zamani mu'annisa. Illa Allah, la ilaha illa ala fadhkuri siddiqu sani habibina faqad anfaqa al-amwala amara anfusa wa harwi ila zikr al-siraj malazina wa za Umarul Faruq man lam tuwaswasa. Ilaha illa Allah, la ilaha illa وسلل بذو النورين عثمان ماديحا فقد بدد الأموال في الله منفسا وهي بوزير بدر باب علومه علي أبي سبطين ليس المكنيسا. لا إله إلا لا إله إلا بجاه رسول الله وصاب جملة، بجاه رسول الله وصاب جملة، بجاه رسول الله وصاب جملة، فأنا في الكروب نفيس الكرب نفيسا. إلا الله، لا إله إلا الله. Dogon diwani. Dogon diwani.
An zo lafiya.
Abi alam. Allahu akbar. Dogon diwani. Na'am.
Alhamdulillah jiki, alhamdulillah.
A dan bayan media.
Dan bayan media ma.
Kwamiti ya rubuta masa takarda a zaman da ya yi cewa in Sharif ya zo, saboda Sharif yana so a karanta masa littafin diwani da irin karatun zawiya. Dalilin da ya sanya a zaman kwamiti da aka rubuta ajanda, kwamitin ilimi, aka zaɓi Malam Abdullahi mai
Afuwa, afuwa, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri da Allah, dan Allah ka yi haƙuri.
ya sanya mai karanta kuma shi ne shugaban karanta diwani, gashi cikin shi ya yi nauyi saboda wannan karamci da aka yi aka tura masa takarda ya sanya ya zo. Da haka duk abin da ake yi a tsara ake yin abubuwan na faɗi. Amma aka muka za a yi haƙuri minti 5 a bawa Zakiru, da daga kai shi za a bawa. To amma an ɗaga mun hannu cewar a bashi. In ya gama akwai wani mawaƙi ya kasai.
An yi magana zakirin Imam Hassan.
Wallahi, la faharan wallahi.
Zakiru sai ka ɗauko wannan, so muke mu rikodin, so muke mu rikodin din.
Dan makala.
Ina zuwa. Baran sama.
La ilaha illallah. Zai.
Sai an hau sama saboda rikodin ne. Dan zauna.
Muhammad Rasul. Salli ala Rasulallah. Ya Rasulallah. Salli ala Rasulallah. Salli ala Rasulallah. Assalamu alayka ya Rasulallah. Ila ila hayla la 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 la. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah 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 la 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 la. Wallahi tallahi, wallahi billahi, wallahi tallahi, wallahi billahi, billahi wallahi, wallahi tallahi, tallahi wallahi wallahi, babu kaman ka Rasulullah. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Tajalli zati, tajalli zati, tajalli zati, tajalli zati, tajalli zati, bizati, bizati, bizati. Annabi Muhammadu, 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 Annabi Muhammadu. Dalla kwa Musa, la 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 Habibi Mustafa. Allah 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 la ilaha illallah, Allah Allah. Dalla kwa Musa, kanawa ku amsa. Dalla kwa Musa, nan gurin zikiri ne, nan gurin zikiri ne, nan gurin zikiri ne. Habibi Mustafa. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zakir ne, Ahmad ne, Atijani ne, mutumin Kaduna, a Tudun Wada da kasuwan Barci da Aduzama da Injita Tase da Ainyasu Foto da ina ne gidana da in ana nema na kai lambar wayata 320 89 ne to na fasa. La ilaha illallah, Habibi Mustafa. Ya Allah, Allah, la ilaha, Allah huwa Allah, Allah, la ilaha, Allah, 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 la ilaha, Allah hu, Allah, la ilaha, ya huwa Allah, Allah, la ilaha, Allah, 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 la ilaha, ya man hore, Allah, ya man hore, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, zakir ne, Allah, na shewa Hassan ne, Allah, Sise sise, Allah, na shewa Haruna, Allah, na yan taya, la la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna. Allah zaki yana ban kwana, Allah zai sai wata rana, Allah Allah ya maimaita, Allah ya samu gana Allah kanawa ina san ku Allah Allah ina ƙaunar ku Allah wallahi da Allah ku shaida Allah Allah da Allah ku shaida Allah ni masoyin ku ne Allah ni masoyin ku ne Allah la ilaha illallah Habibi Mustafa ya Allah Allah la ilaha Allah huwa Allah Allah la ilaha Allah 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 la ilaha Allah hu Allah la ilaha ya Allah hu Allah la ilaha Allah huwa Allah Allah la ilaha Allah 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 la ilaha Allah hu Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Habibi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ibrahim. Igwe, Igwe.
Ga gama za mu gabatar da shan masu kama karmukan afuwan dai. Mun san cewar daga wajaje da yawa ake, kuma da dai dama ba a yi mu dan huta ba. Shehu Ibrahim yana cewa Shehu Abdullahi ibn kalimar istiraha fi hayati.
Hada wannan ko
Ka goge kalmar hutu a cikin dictionary na rayuwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi la rahata fi duniya wala salamata bainan nas. Babu hutu a duniya. Haka duk wanda yake cewa zai huta lalaci zai mutum yana son ya huta bai bari sai an sanya shi cikin kabari. Da haka aka maka dan ƙara yin afuwa Malam Abdullahi saboda girma ga kuma jiki, dan ma dai zuciyar tana rataye da masoyinta. Shi ya sanya to Malam Abdullahi bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأدبي بنظرة تأتي لنا بالزفر. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. سلام على طه الأمين جليسي، سلام على البدر المنير أنيسي، سلام على هذا النبي الرئيسي بوقت قيامي مثل وقت جلوسي، سلام على المردي لكل نهوسي، سلام على الجائي بكل نفيس، سلام على المغلي لكل دروسي، سلام على المبدي بهاء نقوسي، سلام على الغالي بكل خميس، سلام على المفدى بكل نفوس، سلام على تاج لكل عروس، سلام على الشافي فقرب مسيسي، سلام على تربي وأرض غروسي، سلام على غرسي وبير عريسي، سلام على الدار بدون دروسي، سلام على المعطي بدون مكيسي. أبرق بدا نحو المرابي يلمأ، فحمني امرئا إذ يلمأ البرق يدمأ، لمحت بوهن ويكهزت سبابة، ورق راقدا من ساعة الحي تهيأ، تذكر أيام السبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خرقي يرقع. ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى المرافق أجمع، ديار لمن هوى الفؤاد بحبه، وتذكاره للقلب مرعا ومرتع، ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعدي ويمنع، وأكرمهم نبذا وسهرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأخشوا. فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمجد فيه تقلع، وأزهر لون أدعج العين تزدري بعين مها عند الخميلة ترتع، وأنجل عين أهدب الشفر واسع، جبين رسول الله والخلق أوسع، أزج وأقنى والهدى مدور، وليته كسا وصدر موسع، ومنكبه آذن به وإزامه رخام وربو القد داها المرفع، كذا عضد أبل وأبل زراؤه مراهب راحة والأنوار تلمأ، وسائل أطراف وغير مشذب، عظيم كرادس من الخلق أرفع، وأشنب سغر تبسم ينجلي كحب غمام أو لك البرق يلمأ، وهامته أزما لشعر ترجل، وخابض درب ساكت فهو يخشى، وأهذانه موصولة بتفكر، وإن قال قال الفصل والحق يرجع، وينظر لهذا وهو للأرض غالبا، يسوق سهابا والملائكة تتبع، وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ، وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يهذ مجمع، وأحلم كلك الله أعدل كلكه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع، ويخدم للأهلين يقصف نعله، ويقدأ لهما وهو للثوب يرقأ، أشد حياء وهو يأتي لمن دعا، ويغضب للمولى إلى الحق يرجع، ولم يتورع عن حلال ولو حلا، ولم تلفه في غالب الوقت يشبع، ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وهينا راجلا يتقلأ، كذلك في الملبوس والديب فائح، يجالس أقواما والأذوات ترفع، ويمزه أحيانا يولف مرة، وما هاب ملكا قد فالشأن أرفع، وما حقر المسكين يدعو جميعهم، وبالله مولى الكلك ذا الكلك يجمع، وأكرمه المولى أجل كرامة، وخصصه من للكلائك ينفع، عليه صلاة الله ما ذر شارق، وغنى الحمامات على الغصن تسجأ، وما رد ريم الدهر عن ساحة الذي يزخرف أمداها ويشدو ويسجأ، وآل وأزهاب مدى قول شيء أبرق بدانا والمرابي يلمأ.
تترست بالبدر المنير فإنه سناني وسمسامي بليل الأرندس. أفوض أمري للإله مؤسسا شؤوني بخير الخلق خير مؤسس. فلا تشمتا بي كل قتل ولا أرى تقلب جبار ولا متحسس. لترحم خديما رابعا، لترحم خديما رابعا عند بابك العظيم وأرجو الفيض والفضل والجدع. لترحم خديما رابعا متشبثا، لترحم خديما عينه ولسانه وأذواقه يا خير غوث ومنفس. رجوت لأني لائذ بجنابه وخبت لأعمالي أمولاي قدسي. وإني مقدام على كل مشتهى ووان عن الطاعة أفقر مفلسي. وليس سوى أن ارتبت بفضله مؤدى لهذا فاجبر الكسر وأكسي. ولا تجزني يا رب في إلي سيئة ولا حسنا بل بالجمال المقدس. ولا تجزني يا رب في إلي سيئا ولا حسنا بل بالجمال المقدس. ولا تجزني يا رب في لي سيئا ولا حسنا بل بالجمال المقدس. أي الله يا رب البرية سليا على سيد الأكوان وارحم تنفسي محمدنا والفاتح المتحقق العلي لما أغلقته المتلمس. وهو خاتم رسلا أتوا سبقوا له وناصر ذاك الحق بالحق مقدس. وهادي إلى خير صراط صراطك الجل المستقيم الناجي غير مدلس. مع الآل حق القدر قدر نبينا ومقداره الآل العظيم التأسس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا.